أراد أن يأخذ السيف قال: اتق الله واصبر ولا تستعجل. فرجع، فلما قام على رأسه قال: ما أنتظر بهذا شيئا. فرجع إلى راحلته. فلما أراد أن يأخذ السيف سيفه ذكره، فرجع إليه. فلما قام على رأسه استيقظ الرجل، فلما رآه وثب إليه فعانقه وقبله وسأله قال: ما أصبت بعدي؟ قال: أصبت والله بعدك خيرا كثيرا. أصبت والله بعدك أني مشيت الليلة بين السيف وبين رأسك ثلاث مرات، فحجزني ما أصبت من العلم أن قتلت.
Na'am. Imam Bukhari yake cewa babu at-tu'adatu fil umuri, yin taka tsantsa a cikin lamura. Mutum yayi taka tsantsan dan yayi gaggawa aikata wani abu daga baya kuma ya koma nadama. Wannan kuma wasiya ce wadda Allah madaukakin sarki yake muna har a cikin Alƙur'ani, musamman akan maganganu. Mutum yayin da wani labari ya zo masa daga wani mutum wanda Allah ya kira da cewa fasiki, to har ya tabbatar da zancen kan ya kama wannan mutumin da aka ambata mai ya masa laifi, saboda tana yiwa ya yi sauri wajen ɗaukar hukunci kuma ya yi nadama daga baya. To ana so mutum ya riƙa taka tsantsa a cikin lamura. Wannan yana da kyau a cikin tabi'u na musulmi. Wannan hadisi, hadisi ne hasan. Imam Bukhari ya fara da cewa daga Musa ɗan Ismail, daga Abu Hilal, yake cewa ya ba su labari Al-Hasan anna rajulan tuwfiya, wani mutum ya rasu, wa taraka ibnan lahu wa maulan lahu, sai ya bar ɗan ɗansa ƙarami da kuma bawansa wanda ya ‘yantar, shine maula. Maula shine bawa wanda aka ‘yantar. Ya bar ɗan ɗansa raye ƙarami da kuma bawansa wanda ya ‘yantar. Fa ausa maulahu bi ibnihi, sai yamma wannan maulakinsa, bawansa da ya ‘yantar, wasiya da cewa ya kula da ɗan ɗan nan nasa yaro ƙarami da kyau. Falam ya aluhu hatta adraka wa zawwajahu. Wannan kuma bawan da aka ‘yantar bai kasa ba, ya kula da tarbiyyar wannan yaro ɗan ɗan mai gidansa, ya kula da shi sosai sai da ya kai ya balaga kuma ya masa aure. Faƙala lahu, wata rana sai ɗan ɗan ya ce ma bawan babansa: jahazni atlubil ilma, a yi mini tanadin ababen da zan tafiya neman ilimi, a haɗa mini ɗan kuɗi da kaya wanda zan tafiya neman ilimi. Kenan shine at-tajhiz, abin da za a shirya ma ɗalibi zai tai wani gari neman ilimi. To haka wannan yaron yake ce ma yaron babansa. Ya ce fajahazahu, wannan kuma bawan sai ya yi nemi, ya yi Umar, ya ɗauki umarnin wannan yaron, sai ya tanada masa duk abin da ake da buƙata saboda neman iliminsa. Fa'ata aliman fasa'alahu, sai ya zo wajen wani malami ya tambaye sa akan cewa gani na zo ɗalibi daga gari kaza, ina son ka sanar da ni ilimi. Faƙala, sai malami ya ce masa: za a ranta an tantarika, idan za ka koma gida, fa kulli u'allimuka, ka ce in koya maka wata wasiya. Kenan bayan ka ƙara karatu, shekarun da ka yi a wajena ko watannin da ka yi a wajena, yanzu in za ka koma gida bayan ka ƙare a karatunka, to ka gaya mini cewa za ka koma saboda in maka wasiya. Kenan bayan ya karantar da shi kuma yanzu wasiya ta musamman ta zai masa. Faƙala, sai wannan yaron ya ce: hadara minni alkhuruju fa allimni. Malam, lalle lokacin da na sai ya dan na yi karatu, to na ga lokacin nan ya zo ƙarshe, kuma zan koma in tafi gida in tarar da matata da kuma sauran dangina. To don haka mala, a gaya mini wasiyar da aka ce za a karantar da ni. Faƙala, sai malamin ya ce da shi: ittaqillaha wasbir wala tasta'jil. Ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, kuma gakka yi gaggawa a cikin lamuranka. Waɗannan shine wasiyar da malam ya masa. Bayan an basa karatu, ya sha karatu, yanzu zai koma gida, to malamin sai yake masa wasiya da waɗannan abubuwa guda uku, cewa ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, sannan kuma gakka yi gaggawa. Alal Hasan, Alhasan mai ba da wannan labari sai ce: fi hazal khairu kulluhu, duk alkhairi ya tattaru a cikin waɗannan kalmomin guda uku. Duka alkhairai da ɗan adam yake so a nan rayuwar duniya, yadda zai rayu ya ji daɗi, Da yadda zai samu nagarta da tsira a gobe kiyama, to yana ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin guda uku da aka ambata, mutum ya riƙe sun isassa jin daɗin duniya da lahira. Na farko shine tsoron Allah. Tsoron Allah kaga shine ginshiƙin komi, wanda idan mutum ya riƙe su ya lizimta masa al'awamir wan nawahi, yayi umarni da abu ka ce yayi, ya bar abin da aka ce ya bari. Sannan kuma ga haƙuri, saboda wannan haƙuri shi kuma ka gama shine tushen cin nasara gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ambata cewa innaman nasaru ma'as sabr, cin nasara sai ai haƙuri. Lokacin da kai gwagwarmaya kai haƙuri, to zaka iske ka ji daɗi wata rana, kuma duk wahalar da ka sha ba a ganin ta gare ka. Ran da ka shiga biro mai sanyi kana ɗan jujjuya haka, sai ka manta da wahalar da ka sha ta rana, kana ta ana kyararka a karatu. Sannan kuma wala tasta'jil, kai gaggawa. Shi kuma gaggawa ka ga harkar shedanta zai kai ka ya baro ka, amma in ka bi sannu a hankali, mataki bayan mataki, yadda ka san kana tafiya da ƙasa, Allah ya baka belo, ka yi haƙuri ka samu moto, ka yi haƙuri ka kai da mota, wata rana kuma sai ka yi sama. To haka rayuwa take, kaɗan kaɗan. Amma in ka tsallaka daga nan zuwa wani mataki na gaba tun lokaci bai yi ba, to wannan gaggawar taka za ta kai ka ga halaka. To don haka Alhassan yake cewa waɗannan abubuwa guda uku alkhairi na duk gaba ɗayansu aka tattara a wurin. Faja kakkai gaggawa, inna ma hunna salasun, waɗannan kalmomi
Barin gaggawa. Falamma ja ahlahu, yayin da ya dawo gida, nazala ala rahilati, wannan ɗalibin sai ya sabka akan dabbarsa. Falamma nazala da an taziru bi hada, ya ce rantsuwa ce wallahi wannan mutumin ba abun da zan tsaya saurara masa. Faharaja a faraja ila rahilati, sai ya dawo zuwa ga dabbarsa. Falamma arada an yi akuza saifa, lokacin da ya yi yunkurin ɗauko takobi, kaga da ya ɗauko takobi kam sai gare sa, saboda ba wani abu da zai tsaya sai dai iske ta hille mai kai, daga baya kuma a koma nadama ko kuma a koma labari. Ƙara sai ya tuna waɗannan kalmomi da aka ce masa, ittaqillaha wasbir wala tasta'jil, ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, gakkai gaggawa. Kenan ka iske suna bacci, ka bari a tashi sannan a yi bayani, a yi ƙaƙana wane na ita, wane na wanga kusan mataka. An gane ko? To wannan mutumin sai ya tuna waɗannan wasiya da malam ya masa. Faraja a kuma ya dawo wajensu. Falan ma kama ala rasi, lokacin da ya tsaye akan kan wannan mutumin, ya tsaye shi dai bai tada su ba, kuma gashi nan tsaye wajensu. Kala sai ce ma anta zuru bi hadha shay'an, kuma dai shaidan ya sake raya masa ya ce kai, wannan mutumin ba wani dako da zan sake masa. Faraja ila rakilati, lokacin da ya ƙara koma wajen dabbarsa, falan ma arada an yi akuza sai fahu zakarahu, lokacin da ya yankurin ɗauko takobinsa kuma sai ya tuna da wannan kalmomin cewa ka ji tsoron Allah, ka yi haƙuri, dakka gaggawa. Faraja'a, sai ya dawo ilaihi zuwa ga waɗannan mutanen, matarsa da wannan mutumin. Falan ma kama ala ra'asi, lokacin da ya ƙara yin tsaye gare su, istaiqazar rajulu, sai wannan mutumin kawai ya falka. Falan ma ra'ahu, lokacin da ya gansa, wasaba ilaihi fa'a naqahu wa qabbalahu. Sai wasab shine kamar ka zabura zuwa ga mutum haka, sai ya zabura zuwa gare sa, sai ya rungume sa, sai ya sumbance sa. Shi wannan mutumin da aka iske ana sa a hille mai kai, shi na ya tashi ya zabura ya kama wannan mutumin ɗalibin, ya jijjiga sa kuma har ma ya sumbance sa. Wasa alahu, kuma ya tambayi sa, ya masa tambayoyi. Kala sai ya ce masa ma asabta ba'adi, ya ka kasance bayan ka bar mu? Kaga wane ne kenan? A wannan mutumin ne da ya masa da babansa ya ce ya kula da shi, maulakin babansa da kenan, bawa ma yake gare su, shine yake nan a cikin gidan yana kula masa da matarsa. Ka kenan da ahille mai da babu labari, saboda shi bai gane sa ba, saboda an yi shekaru. To don haka da ya dawo bai fahimce sa ba. Shi kuma da ya zabura ya gane yaron, saboda zai iya gane sa amma shi bai gane sa ba. To daga nan yake ganin cewa mi ka zamanto baya gare ni? Kala sai ce asabtu wallahi ba daka khairan kasiran, aiko bayan na bar gida na tafi karatun da ka tura ni, lalle na samu alkhairi mai ɗan karen yawa. Ya ce asabtu wallahi ba daka, lalle na samu alkhairi bayan na hita daga wajenka. Inni a mashaitul lailata baina saifi wa baina ra'asika salasa mirarin. Daga cikin alkhairan da ni samu, lalle lalle na yi kai kawo tsakanin kanka da dabbata ina neman takobi. Kenan alkhairin da ni samu na karatun shi ya hana ihille ma kai, saboda na kai kawo tsakanin kanka Da dabba ta wajen neman takobi har sau uku, sai na tafi kuma in tuna karatun da na ta nema, ga abun da aka ce mini, jin tsoron Allah, haƙuri da kuma barin gaggawa. Ya ce wannan alkhairin da na samu na karatu shi ya hana da yanzu ai kuma kana lahira. Ya ce fa hajazani ma asabtu min al-ilmi an qatalika, ilimin da ni samo to shine ya zamo mini gimshiki akan na kashe ka. To kaga wannan kuma wasiya ta waɗanda take da girma a cikin addini, jin tsoron Allah da haƙuri, sannan kuma da barin gaggawa. Waɗannan kalmomi idan za a bayyana su, a fayyace su, zaka ga za su ɗauka mu lokaci mai ɗan karen yawa. Game da tsoron Allah kan wannan ayoyi babu adadi waɗanda suka yi bayani a kansa. Ayoyi masu yawa suka yi bayanin tsoron Allah yadda yake zamantowa abun da zai tsira da ɗan adam. Sannan kuma ga haƙuri, Annabi Yusuf ya ambata innahu may yattaqi wa yasbir. Kaga shi ma ka ababuwa guda biyu, tsoron Allah da haƙuri. Sannan kuma game da rashin barin gaggawa, ɗan adam a haliccensa, a cikin halittarsa akwai gaggawa. Allah ya ce khuliqal insanu min ajal, ɗan adam an halicce sa daga cikin tabi'arsa akwai gaggawa. To gaggawa kuma ya ta zamanto aikin shaidan kamar da manzo Allah ya ambata. To da haka wannan mutumin ilimin da dai mai tasiri akan ya kashe wannan mutumin da ya yi asara guda biyu, ya kashe mutumin da baya da laihi, sannan kuma gashi ya rasa su gaba ɗaya, saboda ai har matarsa da kai ya barta. To da haka waɗannan abubuwa wasiya na mu gare mu ɗalibai, ko kuma wasiya na gare mu gaba ɗaya a wannan zamani, jin tsoron Allah da haƙuri da barin gaggawa za ka iya cin nasara. Idan ka ji tsoron Allah to Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda ji tsoron Allah, Allah zai sa ka masa mafita cikin komi. Makaraja, Allah ya ce mafita cikin komi, Allah zai ka maka abin da ake ce ma isi, ko ina kana ganin mafita. In lokacin da mutane ba su ga mafita cikin kaza, kawai sai Allah ya baka ka gane ga mahita ko cikin wannan abun saboda jin tsoron Allah. Sannan Allah ce duk wanda ko yi tsoron Allah, Allah zai sanya wa lamarinsa sauƙi. Kowa na ganin tsanani ga kaza, sai ga Allah ya kawo maka sauƙi cikin dukkan kominka. Wannan kuma tsoron Allah ne, Allah ya ba mu. To sannan kuma haƙuri shi kuma ba sai ayi bayanin sa ba. Idan ka dibi littafin Ibn Qayyim Uddatu Sabirin, wai sakamakon da aka ma masu haƙuri tanadi, sannan kuma waje zilatu shakirina, da gwaggwaɓa abubuwa na waɗanda suke godiya ga Allah. To wani littafin nasa na Uddatu Sabirin, to lalle ya kai ya kawo akan bayanin haƙuri. Da haka ɗaliban ilimi ku neme sa, za ku ga abin da aka gayi game da haƙuri. To sannan kuma da bari yin sauri, komi ka bisa mataki mataki, dak ka bi rayuwa da sauri, ka tai kaɗan kaɗan haka kai. Idan ka tai da sauri za ka iya ka ci baki a ƙasa. Da haka waɗannan abubuwa abubuwa ne na musamman, Allah ya ba mu ikon tabbatar da su a rayuwarmu. To daga nan sai mala yake cewa:
قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أشج عبد القيس قال: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: إن فيك لخلقين يحبهما الله. قلت: وما هما يا رسول الله؟ قال: الحلم والحياء. قلت: قديما كان أو حديثا؟ قال: قديما. قلت: الحمد لله الذي جبلني على خلقين أحبهما الله. قال حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة قال حدثنا لقي الوفد قال حدثنا من لقي الوفد الذين قدموا على النبي صلى الله عليه وسلم من عبد القيس. وذكر قتادة أبا النضرة عن أبي سعيد الخدري قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس: إن فيك لخصلتين يحبهما الله، الحلم والأنات. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال أخبرنا بشر بن المفضل قال حدثنا قرة عن أبي جمرة عن ابن عباس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم للأشج أشج عبد القيس: إن فيك لخصلتين يحبهما الله، الحلم والأنات. قال حدثنا قيس بن حفص قال حدثنا طالب بن حجير العبدي قال حدثني هود بن عبد الله بن سعيد بن سعد سمع جده مزيدة العبدي قال: جاء الأشج يمشي حتى أخذ بيد النبي صلى الله عليه وسلم فقبله، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما إن فيك لخلقين يحبهما الله ورسوله. قال: جبلا جبلت عليه أو خلقا معي؟ قال: لا، بل جبلا جبلت عليه. قال: الحمد لله الذي جبلني على ما يحب الله ورسوله.
Na'am, Imam Bukhari kamar za ku ga an kawo babi na babu at-tu'alata fil umur, an sake maimaita babin a cikin waɗansu nusoyi, alhali kuma babi ɗaya ne kamar yadda aka fara su a baya. A wannan hadisi, hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Muslim ya hitar da shi a cikin littafinsa ingantacce na Sahih Kitabul Iman a farko farkonsa. Imam Bukhari yake cewa daga Abu Ma'amarin, daga Abdul Waris, daga Yunus, daga Abdurrahman bin Abi Bakra, daga Ashaj Abdul Qais kala yake cewa Ashaj Abdul Qais yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zo da tawagoginsu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekarar da ake ce ma Amul Wufud. Amul Wufud shine shekara wadda a ƙungiyoyi da kuma mutane a garuruwa daban-daban suka yi tazawa suna musulunta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi fatahu Makka a shekara ta 9, 10 har zuwa ta 11. Wannan shine ake ce ma Amul Wufud. Wannan shekara an samu mutane da yawa daga ƙabilu daban-daban da suka zo suka karɓi addinin musulunci. To daga cikin waɗanda suka zaka akwai wannan wafdu Abul Qais. Wannan Ashajj ibn Abdul Qais yake cewa qala lin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, inna fika la khuluqaini yuhibbuhum Allah, lalle kai kana da tabi'o'i guda biyu wanda Allah yana son su. Qultu, nace, wa ma huma ya Rasulullah, wane tabi'o'i ne nake da su kuma Allah yana son su? Qala, sai manzo Allah ya ce da ni, alhilmu wal haya'u. Akwai na farko haƙuri, juriya, sannan kuma da kumiya. Waɗannan su ne tabi'u guda biyu wanda kake da su kuma Allah da manzansa suna son su, Allah yana son su. Qultu, nace, qadiman kana aw hadisan, waɗannan tabi'u na guda biyu a da na nake da yanzu nake da su ko kuma yanzu na ni same su? Wai a rayuwata da ni taso ma da su ne aka halitto ni ko kuma yanzu ne ni same su? Kala, sai ce kadiman. Manzala ce min a'a, haka Allah ya kimsa maka waɗannan tabi'un guda biyu na haƙuri da kuma kumiya. Qultu, nace, alhamdulillahi alladhi jabalani ala khulqaini ahabbahum Allah. Nace na gode ma Allah, godiya ta tabbata da Allah wanda ya cusa mini tabi'u guda biyu wanda Allah yake so. Wannan yana nuna waɗannan tabi'u guda biyu lalle duk wanda yake da su to Allah yana son sa, haƙuri sannan kuma ga kumya. Wannan kuma Allah ya cusa masa su ne a tattare da shi, kenan ba samun su ba yayi, haka Allah ya halicce su da su. Wannan sai ya kai malamai tattaunawa akan cewa shin ɗan adam zai iya ɗaukar wata tabi'a wadda baya da ita a da, tabi'a ta haƙuri baka da ita, amma kuma yanzu ka kasance kana da haƙuri, za ka iya kai haka? Suka ce wanda aka halitta, Allah halicce sa da haƙuri tun can asalinsa, wani mai haƙuri haka Allah ya halicce sa, to wannan tabi'arsa tana bambanci da wanda shi a experience kin rayuwa ne ya samu haƙurin. An gane ko? Hankurinsu ba zai zamantowa daidai ba da wanda shi jibilla ne haka aka halicce sa, wani mai haƙuri na tun da ya tashi, da wanda kuma gwagwarmaya ta rayuwa ta ba sa dama har yayi haƙuri. Yadda wannan zai yi haƙuri wanda aka halicce sa da haƙurin da wance ne ya to ba ɗaya ne ba. Wancan tana yiwa wata rai ya kasa haƙuri saboda ba haka ba yake da shi. Yana iya cewa kai fa dan kaga mu tuba muka yi, muna iya mu tadda tuban yanzu mu koma daga baya kuma mu yi fata kunu min badi qauman salihin. Ana zanta haka nan. To kaga kenan ba ɗaya ne ba da wanda shi kuma haka ne rayuwarsa take. Sannan kuma haka shi ma waɗansu tabi'u mutum na iya ɗauka a rayuwa, irin kyauta ya kasance zai iya koyo ta da waɗanda yake tare da su, musamman in suna yi. Irin mutum ya kasance bai duk abin da yake na nagarta yana aikatawa saboda yana tare da mutane masu alkhairi, abokansa suna zuwa makaranta, shi ma kaga ya koma yana zuwa makaranta. To tabi'u ana ɗoka. To don haka waɗannan tabi'u guda biyu masu kyawu ne, ana so mu siffanto da su, haƙuri da kuma kumiya. Za mu ga babin kumiya a gaba.
Hadisi na gaba, Imam Bukhari yake cewa hima hadisi ne ingantacce daga Ali bin Abi Hashim, daga Ismail, daga Sa'id bin Abi Aruba, daga Qatada, yake cewa daga wanda ya haɗu da su daga cikin alwafadal lazina qadimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam min Abdul Qais, cikin tawaga wanda suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tawaga wadda Abdul Qais yake cikin ta. Wa zakara Qatada Aba Nadar an Abi Sa'id al-Khudri qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lil Ashaj Abdul Qais. Manzo Allah yake ce ma wannan mutumin, saboda yana ɗaya daga cikin nagartattu na al'ummarsa, latti zana mai nagarta, manzo Allah yake ce masa: inna fika lakasalataini yuhibbu Allahu alhilmu wal anatu. Allah da Allah yana son waɗansu tabi'u gare ka, kana da tabi'un da Allah yake so, shine haƙuri, sannan kuma da yin taka tsantsa a cikin lamurra, baka gaggawa a cikin lamurra, kana bin komi a hankali. To wannan tabi'un Allah yana son su. Shi ma hadisi na gaba kamar wanda ya gabace sa, Imam Bukhari yake cewa daga Abdullahi bin Abdul Wahab, daga Bishr ibn al-Mufaddal, daga Qurra, daga Abi Jamra, daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lil Ashajj Abdul Qais, manzo Allah yake ce ma wannan mutumin: inna fika la khasalatayn yuhibbu Allahu alhilmu wal anatu. Kana da tabi'u guda biyu da Allah yake son su, sune haƙuri da kuma yin taka tsantsa a cikin lamurra. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, Imam Bukhari yake cewa daga Qais ibn Habsin, daga Talib ibn Hujairin al-Abadi, daga Hud ibn Abdullah ibn Sadin, yake cewa ya ji kakarsa Mazida al-Abdiya yake cewa ja al-Ashajju yamshi hatta akada bi yadin nabi sallallahu alaihi wa sallam faqabbalaha. Al-Ashaj kin ya zo ya kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya sumbanci hannun manzo Allah, saboda Larabawa suna da irin wannan tabi'a ta sumbanta hannu kamar yadda yake tabi'a su. Amma a Malikiya kaga Izziya a cikin ƙarshe ƙarshe ya ce wata ƙabilu makarahatun, a yi sumbanta makaruhi na ko ta hannu ko ta wani abaka a wurin gaisuwa, su sun karhanta a Malikiya, musamman daga namiji zuwa namiji ake cewa, ba daga mace zuwa namiji ba. Wannan kaga ba da hannun ma ai bai dace ba, balantana abin da ba shi ba. Sai dai matarka ko kuma wanda suke irin lacci zawanka haka, zaka iya ka ba su hannu. To ma wannan mutumin ya sumbanci hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi: amma inna fika la khuluqaini yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Kai dai kana da tabi'u guda biyu wanda Allah da manzansa suke son su. Qala jabalan jubiltu alaihi aw khuliqan ma'i. Wai waɗannan tabi'un haka aka halicce ni da su ko kuma daga baya ni same su waɗannan tabi'u tattare da ni? Kala, manzo Allah ce da shi: la, bal jabalan jubilta alai, haka dai Allah ya halicce ka da waɗannan tabi'un. Kala, yace: alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbu Allah wa rasuluhu. Godiya ta tabbata da Allah wanda ya tusa mini tabi'un da yake so da manzansa. Kenan tabi'un suna haƙuri, sannan kuma ga yin taka tsantsan. Kenan ana so mutum ya kasance mai hilm, haƙuri. Haƙuri aka kira sa da hilm, to ya ɗan yi nisa ƙwarai, ya kai inda duk abun da aka maka ma kana iya ka ɗoka kamar ba ama komi ba. To wannan ana so mutum ya kasance haka, mai yawa haƙuri, sannan kuma ga taka tsantsan. Ba komi ba kake faɗa ma kai tsaye sai ka san menene wannan abun yake. Ba komi ba kake ɗaukan mataki sai ka yi bincike. Wannan shine tabi'a ta masu hankali, shine kuma ake so gare mu. Kuma ba komi ba za ka shiga kai tsaye, a sai ka yi taka tsantsan. Wannan shine cin nasara. Amma duk wanda ka ga yana gaggawa, baya shawara, kawai zai tashi ya faɗa ma abu haka gaba gadi, to zaka iske an buge sa kuma gaba gadi shi ma. To ana so komi mutum ya yi taka tsantsan, ya bi a hankali. Akwai masu experience ta rayuwa a cikin duk abun da zaka shiga. In kasuwanci ne zaka yi, kasuwancin mi zaka yi? Shinkafa. To kaga ka zo wajen su Malam Muhammadu ko su Malam Rabe su baka labari ya ake cin galaba, ya ake kaza, ya ake tattara 'yan riba har a samu a hau, har Allah baka dama wani lokaci a ji kana command a ce ga telamukan kanan za shigowa. Malam, Allah kai mu lokacin. To kaga waɗannan abubuwa ana yin su ne taka tsantsan. Amma malam, ka dan sai da abubuwan ka, ka dan ci riba ta 50-50 gida uku, sai kuma ka ka sai kaza ta jaka 2. To ka kuma da aka jima dai amma fara bin ka bashi.
Shi na ɗazo nake gaya mana ko a yace ya zo ya fara kasuwanci a musamman 'yan boko, in suka fara kasuwanci su kam gaskiya sai dai haƙuri, saboda dibin suke da capital, ban san me za a ce masa ba, da hannun jari da ribar da ake samu duka gudana, kullum sai ya shiga da kaza gida. To ka tabbatar da wata ran shagon sa dai zai fara ruhe kowa ɗaya, kan nan kuma ya ruhe duk gaba ɗaya, saboda riba ana samun ta ne kaɗan kaɗan. Abun da ne yake so sai ga an hana mai. Duk wanda kaga yana cin masu daɗi, ya ci mai daɗi, to sai da ya sha wahala, sai da ya hana kansa jin mai daɗin wani lokaci. To in ka ce za ka fara ka ci mai daɗi saboda shago yana cike, to lalle in ba ai anniya ba kam za ka yi ɓanna. Allah ya sauwaƙe. To da haka taka tsantsa ake son sa cikin komi. In wani abu ne za ka yi, ka tambayi masanan da suka yi wannan abun kandanka, su gaya maka cewa wannan abun ya ake yin sa a ci nasara. Haka to baka faɗuwa. Amma in ka kama abu kawai ka shiga cikin abun da ka sani cikin kanka da kuma wanda shedan ya gaya maka, kai gaggawa, to za ka iya ka faɗo. Allah ya sauwaƙe. To mala ya ce babul bagai.
باب البغي. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا فطر عن أبي يحيى قال سمعت مجاهدا عن ابن عباس قال: لو أن جبلا بغى على جبل لدك الباغي. قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: احتجت النار والجنة، فقالت النار: يدخلني المتكبرون والمتجبرون، وقالت الجنة: لا يدخلني إلا الضعفاء المساكين. فقال للنار: أنت عذابي، أنتقم بك ممن شئت. وقال للجنة: أنت رحمتي، أرحم بك من شئت. قال حدثنا عثمان بن صالح قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال حدثنا أبو هانئ الخولاني عن أبي علي الجنبي عن فضالة بن عبيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يسأل عنهم: رجل فارق الجماعة وعصى إمامه فمات عاصيا فلا تسأل عنه، وأمة أو عبد أبق من سيده، وامرأة غاب زوجها وكفاها مؤونة الدنيا فتبرجت وتمرجت بعده. وثلاثة لا يسأل عنه: رجل نازع الله رداءه فإن رداءه الكبرياء وإزاره عزة، ورجل شك في أمر الله والقنوط من رحمة الله. قال حدثنا حامد بن عمر قال حدثنا بكار بن عبد العزيز عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ذنوب يؤخره الله منها ما شاء إلى يوم القيامة إلا البغي وعقوق الوالدين أو قطيعة الرحم، يعجل الله لصاحبها في الدنيا قبل الموت. قال حدثنا محمد بن عبيد بن ميمون قال حدثنا مسكين بن بكير الخضاء الحراني عن جعفر بن برقان عن يزيد بن الأصم قال: سمعت أبا هريرة يقول: يبصر أحدكم القذاة في عين أخيه وينسى الجذل أو الجذع في عين نفسه. قال عبيد: الجذل الخشبة العالية الكبيرة. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا الخليل بن أحمد قال حدثنا المستنير بن أخضر قال حدثني معاوية بن قرة قال: كنت مع معقل المزني فأمات أذى عن الطريق، فرأيت شيئا فبادرته، فقال: ما حملك على ما صنعت يا ابن أخي؟ قال: رأيتك تصنع شيئا فصنعته. قال: أحسنت يا ابن أخي. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أماط أذى عن طريق المسلمين كتب له حسنة، ومن تقبلت له حسنة دخل الجنة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babun albagai, babi wanda za a ambace zalunci. A Hadisi wannan na 588 hadisi ne ingantacce hasan ligairihi. Imam al-Bukhari yake cewa daga Abu Nu'aym, kenan sahibu Hilya, daga Fitrun yake cewa daga Abi Yahya, ya ji Mujahid yana cewa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa law anna jabalan baga ala jabalin ladugga albagi, da dai dutsi zai zalunci dutsi dan uwansa, to da an buge wance ne ya wanda ya zaluncin. Laduk shine a buge haka, irin bugun da ake yi, irin bugun da kunama take yi, to da shi ma wannan an rama masa. Kenan abin da wannan yake nuni, duk wani abu da ya zalunci akan ɗan uwansa to za a rama masa. Wannan shine manzo Allah yake cewa ko da ko dabba maras ƙaho aka tunkuɗa, to za a samu maras ƙaho nan ƙaho a lahira ta rama zaluncin da ake mata, balantana ɗan adam da ya zalunci mutane. Allah raba mu da zalunci. Da haka manzo Allah ya kira sa cewa az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, zalunci to duhu na da masu yin sa irin kiyama. Kuma zalunci uku muka ambata a tafsiri a satin da ya gabata. Akwai zalunci wanda mutum zai yi tsakaninsa da mahaliccinsa, ya kasance ya bauta mu wani wanda ba Allah ba, ya yi shirka. Akwai zalunci tsakaninsa da bayan Allah, ya zalunci wata halittun Allah, to wannan shine zalunci na biyu. Zalunci na uku, mutum ya zalunci kansa da kansa ta hanyar kusuri akan abun da yake wajibi, ko kuma ya yi abun da yake haramun gare sa, saboda idan ya yi abun da yake haramun, ƙarshe dai shine zai cutu ba wani ba. To Allah raba mu da zalunci. Hadisi na gaba hadisi ne shi ma ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Musnad da kuma Kitabu Zuhd. Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Salamin, daga Ismail ibn Ja'farin, daga Muhammad ibn Amarin, daga Abi Salmata, daga Aba Hurairata da Allah tabbata a gare sa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajjatin naru wal janna, wuta da aljanna kowane cikinsu sun yi jayayya. Faƙalatin naru, sai wuta ta ce yadkhuluni almutakabbiruna wal mutajabbiruna, suna shiga cikina masu girman kai da kuma masu kangare ma Allah, in ji wuta ta ce masu shigarta masu kangare ma Allah kuma masu girman kai. Wa qalatil jannatu, ita kuma aljanna ta ce la yadkhuluni illa du'afa'u almasakinu, ba mai shigata sai masu rauni kuma miskinai. Faƙalat linnar, sai Allah ya ce maga wuta anti azabi, ke azaba ta ce, an taqimu biki a mimman shi'itu, ina kamawa da ke wanda ni ga dama daga cikin ibadu wanda suka saba ma Allah. Kenan wuta azaba ce ta Allah da yake kamawa duk wanda suka mai sabo, to sai Allah ya kama su da wuta. Wa qala lil janna, Allah ya ce ma aljanna anti rahmati arhamu biki man shi'tu, ke rahama ta ce nike rahamtar da wanda ni so, wanda ni ga dama daga cikin bayuna. To Allah ya sa muna cikin wanda za samu wannan rahama. To da haka waɗannan aljanna da wuta kowace kuma Allah ya yi alƙawalin cewa zai cika ta, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Ita ma aljanna Allah alƙawalin cewa zai cika ta, kuma mafi yawan wanda za su shiga aljanna su ne al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin wasabiquna sabiquna wanda aka ce ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im. To Allah ya sa mu a cikin su. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa daga Usman ibn Salih, daga Abdullahi ibn Wahabin, daga Abu Hani al-Khawlani, daga Abi Aliyin al-Jambi, daga Fudala ibn Ubaidi yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun, mutane guda uku, la yus'alu anhum, dan ma kai tambaya a kansu. Rajulun faraqal jama'ata wa asa imamahu fa mata asiyan, mutumin da zai barin jama'a ta musulmi ya saba ma shugabansa, ya mutu yana saba ma shugaba, to wannan mutumin dakka ya tambaya akan makomarsa, kenan makomarsa kamar makoma ce mai muni. Mutumin da yake ta jama'a musulmi ya zamanto ya fanɗare musu, ya koma yana yakar su, to wannan mutumin dakka ya tambaya mummunan halin da zai kasancewa a kiyama, Allah ya tsare mu.
Fala tas'alu anhu, wannan mutumin dan ma kai tambaya akan makomarsa. Wa amatun aw abdun abika min sayyidihi, da bawa ko baiwa wadda ta tsere ma shugabanta ko ya tsere ma shugabansa, shi ma gakkai tambaya akan mummunan makomarsa, saboda yana ɗaya daga cikin mayya mayyan laifuka tsere ma shugaba da bawa zai yi ko da baiwa za ta yi a lokacin da ake bauta. Wa mar'atun gaba anha zawjuha, da mata wadda mijinta ya faku gare ta, wa kafaha ma'unatar duniya, ya bata duk wani abun da ake da buƙata na rayuwar duniya wanda ake iya zama aure da shi, fata barrajat, bayan mijin ba su a gari ta koma tana fita tana kawa, wata marrajat anhu, ta riƙa saba ma wannan mijin nata bayan bai nan, ta fita ta tai inda ta ga dama, ta yi abun da ta ga dama. To wannan ita ma ga a tambayi makomarta. To kaga wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa salasatun la yus'alu anhum, da mutane guda uku su ma gakkai tambaya a kansu. Rajulun naza Allah rida'ahu, mutunan da yayi jayayya ga Allah game da gyabtonsa ko kace izarikinsa. Fa inna rida'ahu alkibriya, abun da yake rida na Allah shine girma. Mutum kuma ya ga yana son girman kai, duk wanda yake girman kai to wannan shine yake jayayya ga Allah a cikin abun da na Allah ne kadai. Wa yake da girma, wa yake da duk abun da yake na girma ne shine Allah. To kai kuma ɗan adam sai kana girman kai, kana ƙoƙarin ka yi wata tabi'a ta Ubangiji, to wannan kuma kaga ba za ka iya cin nasara ba. Wa izaruhu izzahu, shi kuma abin da yake izar wanda ake damawa haka a baya a wurin da mutum zai rufe al'aurarsa, shi kuma da wanda ake sama kamar mayafi. To wannan shine buwaya, buwaya ta Allah. To wannan shi ma duk wanda ya so ya nuna buwaya ba tare da yana buwayayye ba, to wannan shi ma yana ja in ja game da abun da Allah yake da shi. Allah ya ce shi ne yake da izza, walillahi izzatu wal rasulihi wal mu'minun. To Allah shi yake da izza da mu'minai da kuma manzansa. To da haka duk wanda ya so ya jayayya ya nuna wata buwaya bayan babu ta, to lalle shi ma mummunan makoma da zai samu gan ma ka yi tambaya a kansa. Wa rajulun shakka fi amrillah, da mutunan da yake kwankwanto game da lamarin Allah, ya zama munafuki kenan, wanda suke cewa wa wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, ba abun da Allah da manzansa suka muna alkawali sai rudi, saboda sun ga su kamar za a gallabe su. To duk wanda yayi a shakka game da lamarin Allah, shi ma ka tambayi makomarsa. Allah ya ce kaza zai faru, to lalle wannan abun ka tabbatar da yaƙinan taka za ta faru. Allah ya ce zai taimaka ma bayunsa muminai, Allah haka ya ce, to lalle wannan gakkai shakka akan haka. Wa sannan kuma wal qunutu min rahmatillah, da hidda tsammani daga rahama Allah, shi ma hidda tsammani daga rahama Allah, shi ma dakka tambayi mummunan makoma wanda yake hidda tsammani daga rahama Allah. La tai asu min rauhillah, haka Annabi Yaqub yake ce ma diyansa lokacin da za su neman dan uwansu Bilyamin da kuma Annabi Yusuf, haka ya ce musu kutai wala tai asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Sai kafirai su suke da tsammani daga rama Allah. Da haka Allah yake kiran bayansa muminai, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, da kai da tsammani daga rama Allah. To da haka kullum in dai mutum yana musulmi, in mutum na mumini, kullum ka riƙa tunanin Allah zai kawo maka mafita, kuma ga ka yadda tsammani akan haka, kai dai kai ta addu'a, ka riƙe al asbab. Hadisi na gaba hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari yake cewa daga Hamid ibn Umar, daga Bakkaru ibn Abdulaziz, daga babansa, daga kakansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu zunubin yu'akhiru Allahu minha ma sha'a ila yawmil qiyamati illa al-bagaya. Duk wani zunubi da ɗan adam yayi, in ɗan adam bai tuba ba, to Allah ma yana iya ya sassauta masa sai inin kiyama, in ma a kama sa da laihin, in ma a yafe masa a kiyama, illa albagai, shi sai zalunci. Zalunci in ɗan adam ya yi sa to a nan duniya zai ga wannan abun da ya girba na zalunci. Duk abun da mutum ya tona to zai girbi nasa tun a nan duniya. To da haka zalunci in mutum ya yi sa, shi ana gaggauta ma azzalumi azaba tun nan duniya. Allah raba mu da zalunci. Wa huquqal walidain, da saba ma'aifa. Duk wanda kaga yana saba ma'aifansa, to shi ma zaka ga Allah zai kama sa tun a nan rayuwar duniya. Ka duba kaga Duk wanda yake saba ma'aifansa ya yake kariya, ya rayuwarsa take kasancewa? Wancan sati ake ce mana gashi yana saba ma iyayensa, ya ɗauki isansa ya samu kansa har ya sa wuta, kuma ga sai yana raye, amma kuma ga rayuwarsa yadda za ta kasance. Saboda saba ma itace, saba ma iyaye bai yi ba ko kaɗan. Duk wanda ko yake haka, ga manzo Allah ce tun a nan duniya zai ga hukuma. Ku duba ku ga duk wanda ku ga suna saba ma iyayen, suna sa iyayensu kuka, suna sabawa akan bari kuma yayi, to ka duba ka ga ya ƙarshen shi zai zo. Kuma ka duba ka ga wanda iyaye suke sa mai albarka, wanda yake yi bin abin da duk iyaye suke cewa yayi, to shi ma yaro shi za ta kasance. Ko yariya wanda iyayenta suke cewa i kuma ta yi, tana musu biyayya, ya take kasancewa? Wanda kuma ba ta jin magana kowa a gida har ta iyayenta, to ita ma ya take kasancewa? Wannan a rayuwa ma haka abun ka gani, manzo Allah abun da ya gai a tabbace a waƙi an cake yake tabbatuwa. Allah ya ba mu iko yi ma iyayenmu biyayya. Sannan mutum na uku wanda ake masa gaggawa uquba to a rayuwar duniya, aukace aka raima ko mai zanke zumunta. Duk wanda yake yanke zumunta shi ma lalle to a nan rayuwar duniya zai ga nasa sakamako. Wa yu'ajjilu li sahibiha fi dunya qabla al-maut. Duk wanda yake waɗannan abubuwa guda uku, zalunci, saba ma iyaye, yanke zumunta, to duk wanda yake yin su tun a nan duniya za a gaggauto mai uquba kan dan ma ya mutu zai ganta. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad ibn Ubaid ibn Maimunin, daga Miskin ibn Bukairin al-Khazza'u al-Harrani, daga Ja'far ibn Burqan, daga Yazid ibn al-Asim yake cewa ya ji Aba Hurairah radiyallahu anhu yana cewa, hadisi mauqufi kenan daga Aba Hurairah, yubsiru ahadukum al-qazata fi aini akihi, ɗayan ku zai hango wani kwamtso a cikin idanun ɗan uwansa, wa yansal jazala awil jiz'a fi aini nafsi, shi kuma sai ya mance da kututturen iccen da yake ijiyarsa. Qala Abu Ubaidin aljizlu alkashabatul aliyatu alkabira, dan icce wanda yake da girma, shi kwamtso na yake ga idan dan uwanka, amma ka ce wani diba kwamtso ga ijiyarka, amma kai ka mance ga dan haki na ana ganin sa, ka mance da naka da taka ijiya. Me ake nufi kenan? Kai ka mance da naka laihi, kana hango na wani, ka zamanto me ake ca, me Hausa suke ca, tudu ko mina na ha tudu, laihi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. To abin da ya kamata ka fara da gyara kanka sannan ka gyara wani. Haka Annabi Shu'aibu yake cewa wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ni bana nufin in saba in ce ku bari in yi, ya ce bana nufin in yi haka. Kuma Allah ya ce kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun, ko Allah ya ce yayi girman laifi mutum ya ga abin da bai iya aikatawa. Da haka kai ka fara da kanka sannan ka ta zuwa gyara wasu. Ina cewa a kullum Dan Fodiyo a cikin littafin Saraymu na Ihya Sunna yake cewa mutane suna da laihi amma ba ruwansu da laihin wasu, sai Allah ya ɓoye musu nasu laihi. Suna da laihi amma ba ruwansu da laihin kowa, sai Allah ya ɓoye musu nasu. Amma ga waɗanda ba su da laihi amma kuma su na wasu suke gani, wane yana kaza, wance tana kaza, wane yana kaza, wance tana kaza, to sai Allah ya ka aibi shi ma sai ya samu su ya kuma da su. To da haka in kana da aibi to lalle ka ja da baya, ka yi ƙoƙarin gyaruwa, ka yi ƙoƙarin gyara kanka, ba kuma ka riƙa hango na waɗansu mutane ba ko da ko baka da. Da haka wani mawaƙi yake cewa la tanha an khulqin wa ta'ati mislahu arun alayka in fa'alta azimu, fabda bi nafsika fanhaha an gayyaha wa idzan hatta anhu fa anta hakimu, hunaka yaqbalu in wa'azta wa yaqtadi bil qawli minka wa yanfa'u ta'limu. Wani kuma yake cewa wa ghairu taqiyyu ya'muru an-nasu bit-tuqa tabibun yudawi wat tabibu maridu. Kaji fa yake cewa gakkai ƙoƙarin hana mutane wata tabi'a kuma kai kana zuwa da irinta, a bar kaza, a bar kaza, kuma kai za ka zo da abun da kake cewa a bari. Wannan aibi ne gare ka in ka aikata haka, aibi kuma mai girma, kana hana su kuma kai kana yi. Ya ce ka fara da kanka, ka hana ta zaluncin, ka hana ta abun da ba daidai ba. Idan ko ka yi haka ka zamanto mai hikima. Mai hikima shine mai fara, mai aza abu inda ya dace. To ka fara gyara kanka kan dan ka ta zuwa gyara wasu. Yace wannan lokacin ne wa'azi da karantarwar da za ka yi ta fa'idantu, saboda Ba za ka yi wa'azi ba ya fa'idantar, ba za ka yi nasiha ba ta fa'idantar, in dai abun da za ka yi nasiha a kansa, abun da za ka yi wa'azi a kansa, kai kana zuwa da kishi haka. To kaga wannan lokacin in ka yi nagarta, to in ka yi wa'azi sai wa'azin ya fa'idantar, ya ba da banƙayi. Amma yanzu mutum nawa zai magana a ce kai ko barsa, shi ma ba yana holiya ba. To kaga abun kam ya yi girma kenan. Idan kana son wa'azi ya zamanto ya fa'idantar, to kai ka hana daga abun da kake, daga nan sai wa'azin ya fa'idantar da nasiha. Da haka wani yake cewa lalle ga wani mutum nan yana ƙoƙarin warkar da mutane, shi likita, amma kuma ga likita bai da lahiya, saboda shi bai ƙoƙarin gyara kansa, balantana ma ya gyaru kan da ya ta gyara wani. Likita yana warkar da mutane, likita baya da lahiya. To kaga ko matsala, ya fara da kansa. To hadisi na ƙarshe, Imam Bukhari yana cewa daga Abdullahi ibn Muhammad, daga Khalil ibn Ahmad, daga Mustaniru ibn Ahadar, daga Muawiyata ibn Qurra yake cewa kuntu ma'a Ma'aqalil Muzani, na kasance tare da Ma'aqalil Muzani, fa amata an tariqi, sai ya jaye wani abun da zai cutar da mutane bakin hanya. Ya ga wani abun da zai cutar da mutane sai ya kautar da shi. Fara'aitu sai an nima, sai ni ga wani abu a gaba mai cutar da mutane, fa badartu, sai ni gaggawa, ni riga wancan wanda ɗazu ya ɗoke, ni ma sai ni riga sa na ɗoke sa. Faƙala, sai ce ma hamalaka alama sana'ata ya muna aki, ya niga menene yasa ka aikata haka? Ni na ga abun da yake cutar da mutane sama hanya na ɗoke, kai ma mun yi gaba ka gani sai kan riga ni ka ɗoke, nissa ka yi? Kala, sai ce ra'aituka tasna'u shay'an fa sana'atu, na ga kayi ni ma sai ni, kenan na sa abun ƙwarai na shi sa ni ma ni dan na ga kayi sai ni. Kala, sai ce a hasanta, kayi daidai ya bani aki, ya kai dan uwana, ya dan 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 uwana, saboda sami'tun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man amata azan an tariqil muslimina kutiba lahu hasanatun, duk wanda ya doke abun da zai cutar da mutane daga bakin hanyar musulmi, to lalle za a rubuta masa kyakkyawa. Wa man tuqabbilat lahu hasanatun dakhala aljanna, duk wanda kuma aka karɓa masa kyakkyawarsa zai shiga aljanna. To wannan yana nuna ashe ɗoke abun da zai cutar da mutane ga hanya, wannan lada mutum yake samu, in ta tattaru sai Allah ya aljanna da mutum, Allah ya samu. To shi wannan yaron kaga ya ga an yi sai yayi. Wannan shine ake ce ma addirasatu bil fi'li, karantar da mutum ta hanyar aiki. Ko yaro in ka shigo gida ka ce assalamu alaikum, shi ma sai ya koya, da ya shigo sai ya sallama. To haka ake yi. Sannan hadisi abun da kaga muna zance ne akan zalunci ko kuma sai Imam al-Bukhari ya ka babi wanda kamar babu alaka a tunaninka akan zalunci, saboda yana bayani akan doke abun da ke cutar da mutane bakin hanya. To abun da ake nuni a wannan hadisi shine, to kai da zaka sa abun da zai cutar da mutane bakin hanya, kai zalunci, ka zamanto azzalumi. Ka aza wani icce bakin hanya, duk wanda ya biyo sai ya tuntube. Ka aza wani abun da zai cutar da mutane, ko ka watse wasu ruwa, ko ka hiddo gwalolo ko shara, musamman a lokacin ruwa, ko sai kowa ya jawo nashi ya sa. Wannan ka zamanto azzalumi, ka yi zalunci. Duk abun da zaka fiddowa wanda zai cutar da mutane bakin hanya, to ka zamanto azzalumi. Ba san wa zai ce wa kai Allah ya isa ba. Kuma mutum in ya ce Allah da kyar, kuma in Allah bai isa masa ba aka abu, saboda ka zalunce sana. Kuma an ce da'awatul mazlum laysa bainaha wa bainal lahi hijabun, addu'a wanda aka zalunta tsakaninta da Allah babu shamaki. To mutane da yawa Allah ya isan mutane ta take ta biye da su, Allah ya sauwaƙe. To da haka sai an gargaɗi mutane shara bakin hanya, a'a, tanada ta. Akwai masu cewa akwai shara cikin gida, a ba su kuɗi su kai ina na ake kanta, a kai ta daji an huta. Wannan gota sa a kwashi. Duk abin da yake na zalunci na ka tsira daga wannan, ka bar zaluntar mutane. Ibn al-Qayyim a cikin Adda wadda ya ce Allah yana iya kama ɗan adam da wata rashin lahiya ko da rashin cin nasara a cikin rayuwarsa ta dalilin mutanen da ya zalunta. Kam wani kam in kaga zaluncin da ya yi, ai da ka gansa da wani abu ka san da cewa lalle kam Allah ya sauwaƙe dai. To da haka duk abun da za a ce maka akwai haƙƙi da zalunci da za a yi, ka gudana wannan. Abun da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada, inda muka kuskure Allah ya gafarta muna.
Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sanya muna albarka a karatukanmu, Allah ya taimake mu a duniya da lahira. A ɗan uwa malam mai jan baki, jiya an masa aifuwa ɗiya mace, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa ta zamanto mai biyayya ga iyayenta, Allah ya sa ta zamanto hafiza alqur'ani mai tsayuwar dare, ta zamanto cikin bayan Allah nagari. Allah, waɗanda su ma suke jira ‘'ya'ya, Allah ka ba su ‘'ya'ya nagari. Allah ka sanya tarbiyyar su ta kasance nagartacciyar tarbiyya. Allah ka ba su iko su kula da waɗannan ɗiyan da matan da halal. Allah ka ba su tarbiyya ta gari. Wanda kuma su mata na suke so, to Allah ka haɗa su da mata nagari. Wanda kuma sun kai suna shira ai biki, Allah ka ba su ikon ai wannan bikin lahiya, a bar ɓata musu lokaci. Allah, waɗanda kuma neman ƙari, Allah ka ƙara musu da abin da ya fi alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu a duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdik. Da masu gina, Allah ka sa su ida, Allah ka sa su ida, Allah ka sa su ida. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.